Alaika assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samiil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yakubu Sani Ibrahim Maje, wanda aka fi sani da Mai Salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Da farko, ni sakatare janar ne na Kwankwasiya Kaifi Ɗaya Media Awareness, kuma tsohon mai bawa Kwankwasiya Kaifi Ɗaya Media Awareness shawara akan harkar siyasa taƙaice, sannan tsohon shugaban matasa na Eastern Ganduje. Wannan a taƙaice kenan. Sannan CSO na kasuwar Ɗan Sileka da ke Farm Center, jihar. Na farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda za mu faɗa kenan, saboda Bahaushe, ko in ce Hausa Fulani, ko in ce yankin Arewa da suke kallon wannan al'amura da aka yi, watan rashin ƙauna ce na mutanen kudu suke nuna wa mutane a fili. Ba wai abu ne ba ma wai da za a ce ko Gawuna ko Ganduje ko so whatever ko ma wane ne da yake da hannu a cikin wannan al'amura. Za mu kalli abin a matsayin yadda aka kwararo ayyuka a jihar Kano, yadda aka kwararo ayyuka a jihar Kano. Idan ka ce yanzu ka maida mutane baya akan wannan ayyukan, in ka ce ka maida baya akan wannan ayyukan, ka maida mutane baya da yawa. Sannan maganar an yi adalci ko ba a yi adalci ba, duk ɗan jihar Kano, duk ɗan jihar Kano ai ba sai ka ce masa an yi adalci ko ba a yi adalci ba. Sannan wakilan jam'iyyar APC da dukkan wakilan jam'iyyu wanda suke kan akwatuna kaɗai ai sun isa alƙalanci, su kaɗai sun isa alƙalanci. An yi adalci ko ba a yi adalci ba, wakilan jam'iyyu kaɗai sun isa adalci. Ko wakilin jam'iyyar APC ka ce masa a polling unit ɗinsa yaya aka yi wannan zaɓen, da aka zo karanta result ɗin, yaya aka yi ka bar sa ya wuce da ƙuri'ar bogi? A gaban kowa aka irga ƙuri'un fa a polling unit. Duk da an ce wai shari'a saɓanin hankali, amma kamar yadda masana shari'a suke faɗa, shari'a tana dab da hankali. Bai yiwuwa shari'a ta zama saɓanin hankali. In ta zama saɓanin hankali, ta zama wani abu daban, amma shari'a tana dab da hankali. Wannan shine abu na adalci. Kuma in ka kalli yadda aka yi a jihar Kano, ai ba wai sai an ce maka wai wannan abun daidai aka yi ko ba daidai aka yi ba. Wallahi ina so in faɗa maka, duk da ba kasafai ya kamata ɗan adam mai rantsuwa a cikin sha'ani ba, wallahi ɗan jihar Kano, kai hatta shi kansa wanda ake ta tunanin sai an kawo shi jihar Kano, wallahi tallahi ba wai abin ya ji daɗi bane a ransa, ba wai abin ya ji daɗi bane a ransa. Saboda ana ganin abin wai kamar ƙoƙarin wai a cizguna wa ɗan Kwankwasiya ko makamantansu. A'a, mai da Arewa ake so a yi baya. Malam, irin yadda aka zo za a tsaftace jihar Kano daga ƙazance-ƙazancen da ake cikinsa, ƙazance-ƙazancen da ake cikin na jihar Kano ake ƙoƙarin a tsaftace shi. Wannan kaɗai ya ishe ka ka kalli abin a matsayin mahanga, a matsayin ka na mai hankali, ko kana da ilimi ko baka da ilimi, ko kai ɗan siyasa ne. Shi ɗan adam yakan iya yin daidai, yakan iya yin kuskure. Sannan wannan gurare da ake magana duka an rusa gabaki ɗayansu, babu wanda tun ana kamfen ba a faɗa wa mutane cewa bai kamata a sai wannan gurin ba. Ba ko ina bane fa sai an yi kasuwa, ba ko ina bane sai an yi kasuwa. Duk son kuɗi, duk son kuɗi irin na sauran maƙotanmu da muke tare da su, guraren ibadunsu ba za a saida musu duk ƙanƙantar kuɗin da za a saida wannan abin su sai da shi su zo su kasa kasuwanci a gurin ba. Amma mu kamar ba mu san kanmu ba, gurin da yake gurin idi ne, duk wani guri na tarihi da za a zo a nuna a ce wannan abu ne na tarihi a jihar Kano, sai an kama shi an saida. An faɗa musu tun ana kamfen, kamfen ɗin ma da aka yi da wayannan abubuwan aka yi kamfen.
Mutane me nasu na naka dukiyoyi? Yanzu kai sai an kai da zaka zo a jihar Kano ka nema wa mutane gurin da za a yi karatu ko gurin da za a yi sallah, kuma kai za a sayarwa gurin da za a yi karatu ko za a yi sallah, kai za a saida wannan gurin ka gina gurin kasuwa. Dai in kuma a majiyarku, a matsayinku na 'yan jarida, in kun ji wata majiya da aka ce ana ba da kuɗi, amma mu ba mu san cewa shari'a an yi ta don a ba wani kuɗi ba ko wani abun nan, saboda hasali ma ai cin hanci da rashawa a Najeriya ai haramun ne, har hukuma ce akwai ta hana wannan cin, ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Kuma wannan abu muna ƙaddara cewa a Najeriya zai zama tarihi da ƙarfin ikon Allah, kuma zai zama cewa an yi sa an gama. Kuma wannan ayyuka da aka ɗauko a jihar Kano ake ƙoƙarin lallai sai an kai ga al'ummar jihar Kano ga gaci, har ma abin ya kai ga ya shafi arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Don wannan shine manufar jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan ya haifi ɗa a siyasa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin ɗa na siyasa wanda shine aka dasa ɗanbar ce ɗan mai karas da ɗan mai yalo, lalle ya zama mutumin kansa a wannan yanki nasu ko a wannan gida nasu, ya zama wakilinsu a duniya, wannan al'ummar yankin ya zama cewa shine ambasadansu a duk inda suke. Wannan shine tunanin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dukkan wani gurbi na jihar Kano, a'a a Tsanyawa kake, a Gabasawa kake, a'a a Bunkure kake, a'a a Doguwa kake, idan an zo ana magana ɗan jihar Kano, daga ka zo ka ce ni ɗan guri kaza ne, a ji cewa daga wani ƙauye ma kake, a ji cewa za ka iya wakiltar mutanen duniya, ba ma wakiltar mutanenka ba, ko wakiltar mutanen jihar Kano, ko wakiltar wani, a'a, a ji duniya ma za ka iya wakilta. Wannan shine tunanin Injiniya Dr. Rabiu Musa. To kai ma da kake ɗan jarida fa kana ta baba bare ni da nake ɗan jam'iyya, ɗan jihar Kano, in na ce ma ba za mu ɗaukaka ƙara ba, to ai kamar ma ba mu san abin da ya kamata mu ba, tunda akwai ta gaba da su, dole ne za mu kai zuwa gare su don su duba cikin adalci kuma cikin ikon Allah da yardar Allah da ƙarfin soyayya da Allah yake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda, Court of Appeal za ta tabbatar da wannan kujera a matsayin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano da ƙarfin ikon Allah. Ina da wannan yaƙini, kuma ina wa alƙalai na Supreme Court fatan alheri da su duba wannan abin da idon basira, su duba na tsanaki don ganin cewa an dawo da nasarar nan ta Abba Kabir Yusuf a matsayin tasa don al'ummar jihar Kano su fita daga halin kunci. Sai kuma ma in ɗan yi wani tsokaci, kamar da suke gani su alƙalai iyayen al'umma ne, ya kamata a ce dukan abin da za su yi su rinka kallon al'umma kamar yadda wata rana za su sauka daga kan wa'annan kujerun da suke kai. In sun sauka daga kujerun da suke kai, kuma again cikin al'umma za su dawo a ci gaba da gwagwarmaya. Suna da 'ya'ya da jikoki wanda maybe za su tafi kushewa su bar su a hannun al'umma. Wannan al'ummar in ba su yi musu abin da ya dace ba, Allah zai zare ƙauna a cikin zuka. To yanzu mutumin da shi ba a cikin gidanka yake ba ko ba a cikin kantinka yake ba, har yana da iko ya ce kai baka da alaka da wannan gidan. Jam'iyyar NNPP ce take da alhakin ta ce Abba Kabir Yusuf ba ɗanta ba ne. Jam'iyyar ce take da haƙƙi ta ce ba ɗanta ba ne. Jam'iyyar ce ke da wannan haƙƙin. In har ba ɗanta ba ne ta bashi takara.
Wai ana zargin wai bayan wata ɗaya ne aka samu ma aka shigar da wani sabon fayil cikin abin ya wannan tsarin ya yake.
To doka ta hana ɗan takara in ya shiga jam'iyya yau ya fito takara a cikinta ne? Doka ta hana ne? Ai doka bata hana ba. Abinda doka bata hana ba, ya kamata Constitution ɗin Najeriya ya zama cewa an ɗauko shi an karkaɗe, masana shari'a su sharhi a kansa da gaske da gaske, ba don komai ba. Wallahi alƙalai ku iyayenmu ne, muna ganin girman ku, muna ƙaunar ku, amma kar ku sa mana lam'a a cikin zuciyarmu mu rinka jin cewa daga an zo gaban ku mara gaskiya zai zama mai gaskiya, mai gaskiya zai zama mara gaskiya.
Yanzu a nan kotu ba ta da hukuncin za ta ce Abba Kabir ba ɗan takara ba ne, sai lalle jam'iyya.
Jam'iyya take da hurumi. Jam'iyyar NNPP ta kai ƙara? Ko wani ɗan jam'iyyar NNPP ya kai ƙara cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne? To ɗan wani gidan yana da ikon ya ce ɗan wani gidan shi ba ɗan gidan ba ne? Farko al'ummar jihar Kano a kwantar da hankali, a ba wa zuciya haƙuri, sannan a yi addu'a da fatan alkhairi ga wannan jiha tamu ta Kano. Ubangiji sa mana albarka, ya kaɗe mana hauri fitintunu. Wannan aiki da Abba Kabir Yusuf ya ɗauko a jihar Kano, da ƙarfin ikon Allah muna da sauran lokaci inda za a tafi Supreme Court. To muna da sauran lokaci da za a zo a ci gaba da gudanar da wannan ayyuka na alkhairi, kuma muna kyautatawa Allah zato, muna kyautatawa Allah zato za a tabbatar mana da wannan kujera a Supreme Court da ƙarfin ikon Allah.
Sallama da masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.